نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawowa da mu a wannan wuri mai albarka domin tunatar da kawunanmu a cikin wannan yini mai albarka, ranar Juma'a. Yau muna 10 ga watan Rajab, hijira tana da shekara 1446, wanda a lokaci wanda ya gabata mun koro bayani akan aya wadda ta hi kowace aya girma, daraja a cikin Alƙur'ani, ita ce Ayatul Kursi, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar muna da haka ta hanyar tambayar ɗaya daga cikin sahabban shi, Ubay bin Ka'ab: hal ka san a cikin Alƙur'ani wace aya ce ta hi girma? Ubay ya ce manzon Allah shi Allah shi ya sani. Bayan ya tambaye shi haka in, sai ya tabbatar mishi daga baya ya ce: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ita wannan aya mai albarka mun ga cewa tana da ɓangarori guda 10, wanda a cikin wannan ɓangarori guda 10, lokaci wanda ya gabata mun ga guda shidda, inda a yau insha Allahu za mu ga fassara abun da ya rage cikin abun da ya shafi wannan ɓangarori guda 10. Sannan bayan haka mu ga kaɗan daga cikin irin amfanin da take da shi a gare mu a matsayinmu na musulmi, insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana mai ci gaba da cewa, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba abun da yake gewayewa game da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, yani ba wanda ya isa ya zamanto ya san wani abu daga cikin ilimin da Allah ya ɓoye, sai dai wanda shi Allah ya ga dama, kamar yadda ya bayyana a cikin Alƙur'ani cewa alimul ghaibi wash shahada fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ce shine masanin abun da yake ɓoye da abun da yake bayyane. Sa'an nan kuma ba wanda ya isa ya leƙo abun da Allah ya ɓoye. Babu wani ɗan adam da zai iya sanin abun da yake ɓoye. Ma'ana, kamar yadda muke fassara sanin gaibi, ba wanda ya san abun da yake ɓoye, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Abun da zai faruwa nan gaba, ƙibtawar ido a gaba, ba wanda ya san shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai ya mallaka ma kanshi wannan ilimi. Amma sai ya ce yana linƙayar daga wanda ya ga dama cikin annabawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin abun da zai zo. Wasu sun faru, Wa'ansu ba su ware faruwa ba, wa'ansu za su faru a nan gaba ranar alkiyama, da abin da duk zai faruwa a aljanna wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin shi. Wannan kenan. Don haka ashe kaga boka ko malamin duba, dukkansu ba wanda isa ya ce ga abin da yake faruwa gobe. Ko ya ga haka, ƙarya yake yi, mushriki ne, kahiri ne, arne ne. Don haka ya ku uwa, wannan wani jan hankali ne gare mu ga ire-iren waɗanda suke tunanin suna iya zuwa wurin wani ya diba musu gobe, ya diba musu abun da suke buƙata a nan gaba. Wannan kahirci ne, ya ku uwa. Duk wanda ya haka ya san cewa ya shirka, shirka kuma kahirci ce. Don haka mu dogara ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halice mu tun ba mu an ka same mu, ya rene mu a cikin mahaifan uwayenmu har aka aihe mu muka girma. Duk shi ya ba mu wannan kulawar, shi ya ba mu wannan tsaron, shi ya ba mu wannan matsayin wanda yau har gashi mun girma mun zan wani abu. Kenan ashe ba abun da ya gagare shi. Ka tuna lokacin da kake maniyi, wanda yana maniyi an ka sarrafa shi, an ka sarrafa shi har ya zo ya zama mutum. Waye wannan? Allah. Kaga ashe don haka dukkan wani abu naka na buƙata, ka roƙe shi, ka neme shi a wurin shi. Kakkace neman wani abu a wurin wani, ya ku yan uwa, ta hanyar yayi maka duba. Ba laihi ba ne ka tai neman addu'a, ai ma addu'a ba laihi ba ne. Wani mutumin kirki ne, ka tai ka ce mishi, "Wani, ina buƙatar ka taimaka min da addu'a, ina roƙonka addu'a." Ba laihi ba ne. Ina fata an fahimta. Haka ya tabbata tun zamanin magabata. Don haka kenan ashe wannan dalili ne kana iya ka roƙi addu'a daga ɗan uwanka wanda ka ta tunanin mutumin kirki ne. Insha Allah watakila in ya daga hannuwa ya roƙan maka Allah, Allah zai karɓa maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gana ga mana cewa idan mutum ya roƙan ma ɗan uwan shi wani abu, to Allah yakan wakilta mala'iku a kan shi cewa duk lokacin da kake cewa "Allah ka ba wani kaza, Allah ka ba wani kaza," mala'iku na nan suna "Amin, kai ma Allah ya baka irin wannan, kai ma Allah ya baka irin wannan, kai ma Allah ya baka irin wannan." Yanzu oretur kai mala'iku ne ke roƙon maka Allah. Ashe duk lokacin da kake da wata buƙata, sai ka hanga, ka diba, ka gani wani ɗan uwanka, ka shige ɗaki ƙarfe 3 na dare ka tashi kana, "Ya Allah ka biya mu wani buƙata kaza, ya Allah ka biya mu wani buƙata kaza, ya Allah ka biya mu wani buƙata kaza." Bukatan nan da kai kake da ita domin ta dawo a kanka, mala'iku su roƙan maka Allah wannan buƙatar da kan roƙan ma ɗan uwanka wani. Ina fata an fahimta. Allah ka sa mu dace. Ba wanda ya isa ya san gaibi sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kursiyin shi Allah ya yalwaci sammai da ƙasa. Yani kursiyin Allah subhanahu wa ta'ala, kujerar Allah subhanahu wa ta'ala ta yi girman sammai da ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin kamar dai ka ce an ɗauki zobe ne an jehwa shi a wata irin hwanhwaleliyar ƙasa. Zobe idan ka jehwa shi misali ko cin teren in gane wanda yake nan wurin, ai bai gane shi ko, ka san ya yi ƙarami ƙwarai a cikin wannan. To haka ne idan an ɗauke su an jehwa a cikin kursiyin Allah subhanahu wa ta'ala, faɗin shi to kamar haka nan ne. Don haka ya ku uwa, wannan abun lura ne yadda yake da girma. To ya za ka tunanin girman Allah subhanahu wa ta'ala? Shi mai wannan yaya girman shi yake? Ka san ba ƙarami ba ne. Don haka kada ka sake shi.
Wallahi ka riƙe abun da yake kowa girma, ka huta ma rayuwarka. Ka riƙe wanda yake kula da al'amarin rayukan dukkan halittu baki ɗai, shine Allah. In ka riƙe Allah ka huta, ka raba kanka da kowane irin mutum, mugun mutum da zai ɗora ka bisa tafarki wanda ba na daidai ba. Don haka sai ci gaba da cewa wala ya'uduhu hifzuhuma, ai kiyaye su bai gagarar shi. Kiyayewarsu duk irin yadda suke da girma da nauyi da hwaɗi da duk abun da kake tunani, ba su gagari Allah subhanahu wa ta'ala kiyayewa ba. Yana lura da su. Har yanzu ka dibi tun da an ka halicci sammai ba su taɓa faɗuwa ba, ba wadda ta taɓa faɗuwa. Da a ce sama ta farko za ta faɗuwa saman mu, ya kun ka gani? Amma Allah subhanahu wa ta'ala yana kulawa da su, ya riƙe kayan shi. Wannan ai ka san ba ƙaramin girma ba ne. Ba wani abu wanda zai iya ya ɓoye ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai ci gaba da cewa wa huwa al-aliyyul azim, ai bi dhatihi fawqa al-arsh, wanda shine al-ali, ya ɗaukaka, mai girma, ya ɗaukaka Allah subhanahu wa ta'ala saman al'arshin shi. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi wa da'a bi da'wati ila yawmiddin, amma ba'd. Ya ku ƴan uwa, ci gaban wannan darasi namu a cikin wannan khutba tamu ƙarƙashin bayani akan Ayatul Kursiyu. Ayatul Kursiyu, game da irin darajojin da take tattare da su zuwa gare mu, wanda ya kamata mu ƙoƙari mu ga cewa mu riƙe. Abu na farko dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya muna cewa man qara ayatul kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'uhu min dukhulil jannata illa an yamut. Ba wani wanda zai dinga karanta ayatul kursiyu bayan sallolin shi na farilla, ba abun da isa ya hana wannan mutum shiga aljanna, sai dai kawai mutuwa da bai yi ba, mutuwa da ba kai ba. Idan ka tsare karanta ayatul kursiyu bayan sallolinka guda biyar, to aljanna zaka. Mutuwar da ba kai kawai ta hana ka shiga aljanna. Da za ka kiyaye wa wannan kowace sallah, kawai dan aljanna ne yana tahiya bisa doron duniya. Mutuwar da ba kai ba kawai ta hana ka shiga aljanna. Hadisi ne tabbatacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da haka. Kenan ya ku yan uwa, duk irin yadda muke da uzuri, mu dinga ƙoƙari muna haƙuri. Idan mun ƙare sallolinmu na farilla, wallahi mu ga cewa mun karanta ayatul kursi, saboda wannan darajar kaɗai ma ta ishe ka. Me kake nema a cikin rayuwa? Ga abu mai sauƙi wanda hiyun halitta ya baka lasisi a kan shi. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu ga mun kiyaye wannan insha Allah. Bayan wannan kuma akwai wata kissa wadda daga cikin falalata ita ayatul kursiyu. Aba Huraira, yarda Allah tabbata a gare shi, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi gadi, ya sanya shi gadin zakka kono. Kawai yana nan da dare sai ga wani mutum ya zo ya shiga taskar wannan zakkar, ya ɗobo abin da zai ɗobowa. Aba Huraira sai da bari ya hito sai ya kama shi. Da ya kama shi sai ya kama shi uzurin shi cewa da Allah ya yi haƙuri, Iyali gare shi, ga kuma talauci, ga shi wane ne, bukatu sun yawa. Ai mishi haƙuri, bai dawo. Shikenan, Abu Hurairah ya sallame shi ya tayi. Washe gari ya je ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abun da ya faru, ga abun da ya faru. Manzo Allah ya ce mishi sai ya dawo, sai ya dawo, ƙarya shike, sai ya dawo. Abu Hurairah ce tun da ni ga manzon Allah ce sai ya dawo, to na san sai ya dawo. Da dare sai ni shiga dakon shi. Ana nan ana nan sai gashi ya dawo, ya maimaita irin na jiya. Shi ma Abu Hurairah kama shi, ya maimaita mishi irin abin da ya maimaita ya gaya mishi jiya, ya ɗau mishi alƙawalin bai dawowa. Abu Hurairah ya sake shi ya tafi. Da ya shi ya ba manzon Allah labari, manzon Allah ce kara shi ke sai ya dawo. Haka in kuma ya sake maimaituwa har sau uku. Sannan ne sai ce wallahi yau ba ni sakin ka sai na kai ka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai haƙuri ka sake ni, zan koya maka wani abu da zai amfani ka. Abu Hurairah ya ce mishi menene? Ya ce idan ka je wurin kwananka ka karanta ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, tun daga farko har zuwa ƙarshe, sai sahi ba shi ɗanin zai kusance ka, za ka kasancewa cikin tsaron Allah har gari ya waye. Shikenan sai ya sake shi. Da ya je ba manzo Allah labari ga abin da ya faru, sai ce eh gaskiya ya gai, amma dai shi makaryaci ne. Ya gai gaskiya. Ayatul kursiyu idan ka zo kwana ka hau gadonka ka karanta ayatul kursiyu, sai sahiya Allah zai tsare ka. Da Allah wannan bai isa ya zamanto neman tsari da muke zuwa yi ba, a bai ishe mu ba. Magana daga bakin hiyyun halitta, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wanda bai furuci da son zuciya. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gai wahayi ne za a yi mishi, cewa za a yi ce ya ce. Don haka kakkatai neman wani tsari a wurin wani bawan Allah ko ke barwa Allah. Wallahi ta yi wurin kwananki, ta yi wurin kwananka karanta ayatul kursiyu, za ka kwana lahiya lau. Amma da yake ragwanciya muna yawa yau, mutane ba son yin haka suke ba, akwai sakaci, wala siya ma ɓangaren mata. Shi yasa sai kaga kusan in matarka ba ta da shaidani, diyarka ba ta rasa shaidani, ana ta fama. Malamai sun mai da yau abun kasuwanci, ana ta muku magani a kai, ana ta ruƙiya, ana ta buɗe santurori na ruƙiya, saboda matsaloli na sakaci irin da ke gare mu. Inda ba mu da wannan sakacin, da ba za ka samu haka ba. Ko ka samu sai dai ka samu kaɗan. To Allah dai ya shirya da mu, Allah ka samu dace. Wannan kenan ayatul kursiyu lokacin kwana. Haka zalika Ubay wata rana ya kama shedan, sai ya tambayi shi kai mutum ne ko aljani ne? Sai ya ce mishi a'a, ni aljani ne. Sai ya tambayi shi to mi zai tsare mu da gare ku, mi zai nisantar da mu da gare ku, mi zai shiga tsakanin mu da gare ku a matsayin shamaki, garkuwa, tsari? Sai ya ce mishi ayatul kursiyu. Idan ka waye gari ka karanta ayatul kursiyu, to za ka kasancewa cikin tsarin Allah, ba wani aljani da zai iya kusantar ka har mareci. Idan mareci ka karanta har sahiya, Allah zai tsare ka. Ayatul kursiyu ce muke magana a kanta, ba da sauran azkarori ba da sauransu da muke tafa ma. Ayatul kursiyu kawai ka tsare ya dan uwa, insha Allah Allah zai tsare ka daga irin musiba da fitintunu da suke faruwa a yau a cikin al'umma na masu shaitan da ya zama ruwan dare a yau. Ka dage ayatul kursi insha Allah, sahiya da maraice, kakka yarda ka wayi gari har maraice ba karanta ayatul kursi ba. Da sahi bayan an ƙara sallar asuba, ka zamna kai azkar, kai zikirorinka, ka karanta ayatul kursi daga ciki. Bayan wannan karanta da kan mata bayan sallar nan ta asuba. Haka zalika da maraice bayan la'asar ko bayan magariba.
Ina fata an fahimta, za ta zama tsari gare ka. Ka rabu da bokaye wallahi, ka rabu da bokaye. Kuna ji ƴan uwa, musamman ma ƴan uwan sozawa wanda mahiyawanci za ka ga suna da mu'amala ta neman tsari ga bokaye mahiyawancinsu, ba mu ce duka, mahiyawanci. Amma to ku riƙe Ayatul Kursi, wallahi ta ishe ku. In dai ka riƙe ta, ta ishe ka, ba wanda zai isa ya cutar da kai. In ma wani kake tsoro, Ayatul Kursi ta ishe ka. Allah ka samu dace. A gulgushe iyaku yan uwa, tana daga cikin wadda ke da sunaye azam wanda ya yi roƙo da su za a samu karɓuwa, Allah zai karɓa wannan ibada, kamar yadda mun riga mun ka bai gai a can baya. Alhayyu alqayyum ya zo a cikin ita wannan aya, don haka yana daga cikin asma'ul lahi, idza du'iya bihi ajaba wa idza istajaba bihi du'iya, insha Allah. Idan an kai roƙa, Allah yakan karɓawa da su insha Allah. Duk wanda ya roƙi Allah da waɗannan sunaye, to Allah zai karɓa mishi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayen shi kyawawa da siffofin shi cikakku ya karɓa muna, ya gafarta mana kurakuranmu. Duk abin da muke da shi na buƙata a rayukanmu, Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Ya Allah, muna roƙonka, duk wani daga cikinmu wanda yake da buƙata ta alheri a wajenka, Allah ka biya mishi buƙatar shi ta alheri ya Allah. Allah ka biya mishi buƙatar shi ta alheri ya Allah. Duk wani daga cikinmu da yake neman wani alheri, Allah ka bashi samun cin nasara akan wannan neman da yake ya Allah. Allah, muna roƙonka, duk wani da yake cikin wata matsala, Allah ka hi mu sanin shi ya Allah, ka yaye mishi matsalar da yake ciki. Allah ka yaye mishi matsalar da yake ciki ya Allah. Allah, muna roƙonka ya Allah, ka biya muna buƙatunmu na alheri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka, wanda ba su da lahiya daga cikin wanda suke a nan wurin mai albarka da kuma a kwance a gida ko a likita, Allah ka ba su lahiya. Allah ka ba su lahiya. Allah ka ba su lahiya, ka sa rashin lahiya su zama kafara ne a gare su ya Allah. Allah, muna roƙonka, ƴan uwanmu da sun karganye mu na kusa da na nesa ya Allah, musulmi, Allah ka jikansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa kwanciya hutawa ce a gare su ya Allah. Allah ka haska burburansu. Allah, muna roƙon ka sanya aljanna firdaus ita ce makomarsu tare da mu ya Allah. Allah, muna roƙon ka ba mu kyaukyawan buzurintar da su ya Allah. Allah, muna roƙonka, wannan ƙasa tamu, Allah muna roƙon ka tabbatar mu da kwanciyar hankali a cikin ta ya Allah. Dukkan abin da zai iya zama fitina gare mu, Allah ka tsare mu ka kare mu daga gare shi ya Allah. Dukkan wani wanda zai yi ƙulla maƙarƙashiya da makirci akan ganin cewa wannan ƙasa tamu hankali ya tashi a cikin ta, Allah muna roƙon kai muna maganin shi. Allah kai muna maganin shi. Allah ka tona asirin shi tun kafin ya makarkashiyar shi ta faru ya Allah. Tun kafin ya tabbatar da makarkashiyar shi ya Allah, ka tona muna asirin shi ya Allah. Allah, muna roƙonka, shugabannin mu ka tsare muna su, ka tsare muna su ya Allah, ka kama hannuwansu zuwa ga abin da yake alheri ga wannan ƙasa da talakawanta ya Allah. Allah ka rufa muna asiri baki ɗaya. Allah kai musu jagora a cikin rayukansu ya Allah. Makirci da makarkashiya ya Allah da ake ƙoƙarin kullawa zuwa gare su, wanda zuwa ga wannan ƙasa tamu da ƙasashen musulmi ya Allah, da makwabtanmu da muke cikin gwagwarmaya a tare da arewacin ƙasar Najeriya ya Allah, muna roƙon ka taimake mu ya Allah. Allah kada ka ba da cin nasara akai ya Allah. Allah kada ka ba da cin nasara akai ya Allah. Allah kana sane da halin da ƴan uwanmu suke ciki a arewacin Najeriya da sauran wurare ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, kada ka kawo ɗauki, Allah ka kawo ɗauki akan wannan ya Allah. Allah, wannan rashin zaman lahiya da tashin hankali da ake kwama da shi, Allah ka kawo ɗauki akan shi Allah. Ƴan uwanmu a ƙasar Palestine da ake gallaza ma ya Allah, Allah muna roƙon kai musu ɗauki ya Allah. Allah kai musu ɗauki ya Allah. Allah ka ba su cin nasara akan makiya. Allah ka ba su cin nasara akan makiya ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, wanda duk yake da mummunan nuhi zuwa gare mu ga wannan ƙasa ta mai albarka, Allah kada ka ba shi cin nasara. Allah kada ka ba shi cin nasara. Allah ka tsare mu, ka tsare mu na addinin mu, ka ba mu ɗaukaka duniya da lahira ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, dukkan abun da zai iya zamantowa tashin hankali a gare mu, Allah kai muna maganin shi. Ƴan uwanmu da ke fagen daga domin taimaka ma zaman lahiyar mu, muna roƙonka ya Allah, ka ba su cin nasara. Allah ka tsare su, Allah ka tsare su, Allah ka dawo da su a gida lami lahiya ya Allah. Allah, waɗanda ka karɓi rayukansu a cikin wannan aiki, Allah ka sa sun yi mutuwar shahada ya Allah. Allah ka sa sun yi mutuwar shahada ya Allah. Allah muna roƙon ka sa sun yi mutuwar shahada. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.